Namiji su dinga haifa. A haka al'umma ta yaɗu. Shi yasa gaba ɗayanmu ‘'ya'yan Adamu ne. Kar ka ga wani karaina shi kace gafara kolo ne, to wanka ne ko ƙaninka. Ɗan Adamu ne, ɗan Hawwa'u ne, uwan ku ɗaya, uban ku ɗaya. A lokacin ba a hana auren ‘'yan uwantaka ba. Daga nan Nana Hawwa'u ba ta haifi ɗa ɗaya ba sai lokacin da ta haifi Annabi shi kaɗai da ɗaya ta haife shi kaɗai. Daga nan har aka zo kan Annabi Nuhu, daga nan, daga nan, daga nan, daga nan, daga nan har aka zo kan Annabi Ibrahim alaihi salam. Bayan an zo kan Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Ibrahim ba Balarabe bane, ba Balarabe bane. Annabi Isma'il ma ba Balarabe bane, koya mai Larabci ya kai. Dalilin haɗa aure da zama da yayi da ƙabilar Larabawa sai ya zama Balarabe. Jinsin Larabawa, Jaziratul Arab ya rabu kaso uku: akwai Arabatul Ariba, akwai Arabatul Ba'ida, akwai Arabatul Musta'ariba. To wannan Arabatul Musta'ariba din shine wanda Annabi Isma'il alaihi salam ya fita ci. Bayan Sayyidina Isma'il alaihi salam, Annabi Ibrahim ya zo zai yanka shi, ya gani a mafarki ko ya ce: "Ya bunayya, inni ara fi manami anni azbahuka fanzur ma tara." Na ganni ina yanka kai, ya ka gani? Yace: "Ya abati fa'al ma tumar." Ya abinda Allah ya umarce ka. Shine ake cewa Annabi Ibnu Zabihaini, dan mayanka guda biyu, Annabi Isma'il da Sayyidi Abdullahi mahaifin Annabi. Mu je a gurguje har kan Mu'addu, Adnan, Mudaru, Nizaru, har kakannin Annabi. Mu tsallako kan Shebatul Hamdi. Shebatul Hamdi shine Abdul Muttalib. Abdul Muttalib shi ma ba sunan shi Abdul Muttalib ba, sunan shi Shaibatul Hamdi. Shaibatul Hamdi an sa mishi Muttalib ne saboda mahaifinsa, ma'ana kanin mahaifiyarsa, ya je da shi danginsu. Shi sunan shi Muttalib, shi kanin mahaifiyarta. Ku shiru kai. Kanin mahaifiyar tasa sunan shi Mutallib, ya je da shi danginsu. To idan ya ce Shaibatul Hamdi ne, cikin abin da suka karanta a Zabura da Injila za su kashe shi. Sai ya ce bawa ne na siyo, duk wanda ya gan shi zai taba, ya ce kai kakku taba shi, Abdul Muttalib ne, bawan Muttalib ne, kakku taba shi ne ya zama Abdul Muttalib. Amma ba sunan shi haka ba, sunan shi Shaibatul Hamdi. Shaibatul Hamdi ana kira shi da Abduddari. Su ne mahaifinsa, shi ne kakan Annabi. Yana da ya yi aure, ya auri mata shida. A mata shidan nan ya haifi ‘'ya'ya 16. Da yawa malamai suna kawo ‘'ya'yansa guda 10, ba ‘'ya'yan shi 10 ba ne, ‘'ya'yan shi 16, maza 10, mata shida. A nan ne ya alkawari idan ya haifi na 10 namiji zai yanka shi don godiya ga Allah. Lokacin da ya haifi na ƙarshen, sai ya haifi wanda baya yankuwa, shine mahaifin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai Abdullahi an haife shi kowa na so shi, ba a yi ‘'yan uba ba a ɗakinsu. Da aka haifi Sai dai Abdullahi kowa yana son shi, ba wanda baya son Sai dai Abdullahi. Kabilar Quraysh ta ce ba za a yanka shi ba, ya za a yi a fanshe shi? Aka kawo raƙumi guda 10, aka ƙara da guda 10, har aka ƙara da guda 100, aka fanshi mahaifin Annabi. Daga nan lokacin da ya cika shekara 25, sai ya je yana so ya aure. Sai ya je samu babarsa, sai da Fatimatu binta Amr, ya ce: "Ya umma, ina so in aure, ina so ki nema mun mata." Kaji yanda ake yi yanzu, sai kaga matashi yayi sai yayi kai shekara 7 da budurwa, uban ma bai sani ba balle uwar. To abinda ake so shine ka je a nema maka aure. Ya je wajen mahaifiyarsa ta nema mai aure. Aka tafi, ta gaya Abdulmuttalibi, ya tafi Banu Zuhura, Banu Zuhura garin sirkansa, dan shi ma ya je ya nemo aure a wannan garin. Wahaibu ɗan uwan mahaifin na Aminatu, Wahabu, ya nemi auren yarsa, ita ce Hindu wadda ya haifi Sayyidina Hamza da ita. Wannan Wahaibu ɗin shi ya ba da auren na Aminatu, saboda ita ta tashi ne ita kaɗai a ɗakinsu, ba ta da ya, ba ta da kanwa. Ku yi haƙuri. A gurguje. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam An yi aure, Sayyidina Abdullahi ya auri na Amina. Bayan ya auri na Amina a wata na Rajab, daren Juma'a, watan Rajab, daren Juma'a, Allah ya yi mana babban arziki, aka samu cikin babban gwani Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nana Amina bata ji a ranta, bata fahimci ta ɗauki ciki ba, sai dai ta rasa haidarta. Wannan ne ya nuna mata lallai akwai wani abu da ke faruwa da ita. Sai ta ga wani mutum ya zo mata kyakkyawa, yana gaya mata cewa lallai a wannan dare kin ɗau ciki da shugaban mutane baki ɗaya, sayyidul anami gaba ɗaya. Wannan mutumin bai ƙara zo mata ba sai lokacin da za ta haihu. Ya dawo mata yake ce mata me? Lallai haihuwarki ta kasanto in kika haife shi ki ambace shi Muhammadu, sannihi Muhammadu, uizuhu bil wahidi min sharri kulli hasidi, thumma sammihi Muhammadu. Anan ne muke cewa ba sunan Annabi Muhammadu ba. Wannan shi ma wani karatu ne daban. Mu karasa karatun haihuwar mu. Daga nan Nana Amina, wata wata, kowane wata akwai manzan da yake zuwa ya kawo gaisuwa. Wani abin da zai kayatar da kai, duk annabin da ya zo sai dai ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, ba assalamu alaiki ya Aminatu ba. Me yasa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mulhamin nan, duk wanda ya zo sai dai ya ce assalamu alaika, yana ciki ba, ba assalamu alaiki ya Amina ba, assalamu alaika ya nabi Allah. Sai ta ce man anta, waye kai? Me yasa annabi suke gaisarwa ba ita ba? Saboda shi annabi in ya shiga garinka shine babba, in ka shiga garinsa shine babba. In ya shigo jikinka shi za a gani, in ka shige jikinsa shi za a gani. Wani baya rufe tasirin manzon Allah.
Wasu dara-daren idanuwa ba.
Annabi, annabi, wani baya rufe tasirin annabi. Duk inda annabi ya bayyana kawai shi ne. Shi yasa ba shi da daidai a tsaye. Da annabi zai tashi a tsaye, duk duniya su zo su jera da annabi, sai ya fi kowa tsaye. Ba wanda kansu ɗaya da annabi. Dan haka ranar da aka haifi annabi, mintin da aka haifi annabi, ba wanda aka haifa a wannan lokacin. Allah ya umarci shekarar duk wata ƴa mace da ta haihu namiji ta haihu. Sayyidul rijali ya bayyana.
Eh mana.
Annabi Muhammad. Daga nan Nana Amina, watan ya shigo, mu je wata na taran gaba ɗaya, ajaib da suka faru duk ba sai mun faɗa ba. Kisra ta girgiza, daga ƙarshe ma ta rushe, shi kansa sarkin hularsa ta faɗi, kogin sawata ya kafe, saboda kafe wanda ya yi, kai ka ce da gurin garwashi ake gasawa a gurin. Mutu annabi ya kashe shi saboda bayyana annabi. Ita kuma inda ruwan ya kafe kenan, ita kuma inda wutar ta mutu, kai ka ce da kankara ake siyarwa a gurin, saboda mutu ya kashe ta bana. Ai ja alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Mai guri ya zo, waye mai tabarmar? To ai shine mai gurin, shine mai tabarmar, Muhammad Rasulullah. Bayan nan dare na farko,
Na'am.
Nana Amina aka cika duniya da bishara. Da Allah ya kake ji? Baka jin wani ɗan daɗi? Eh, uban ake ji ko? Ta ce ba ma ɗa ba, uban muke ji, Annabi Muhammadu. La ilaha illallah. Shi ne fa dalilin wannan taruwar tawo. Bayan annabi an cika na Amina da albishir, shine Imamu Busiri yake gaya mana ko wata walat bushral hawatif an qad wulida al-Mustafa wa haqqal hana'u. Ko ina halittun ruwa, halittu ko ina murna ake, duniya ta haske kawai malam. Dare na biyu shi ma haka, abubuwa kala kala, ba lokaci. Ina hango sha'irai da ba lokacin da za a yi magana bi tafsir, babu komai, ku yi haƙuri. Daga nan har aka zo ranar 12. Ina tambaya, wai me yasa sai ranar 12 aka haifa annabi? Me yasa?
Me yasa sai ranar 12? Ga 1 ga wata, ga 2 ga wata, ga 3 ga wata, amma sai 12. In ba ku amsa? In ba ku amsa? Kun shirya? Aminatu, in ka lissafa Aminatu ko Aminatu, za ka ga harafi guda biyar ne. Aminatu ko Aminatu, ko ya ka faɗe shi, za ka ga harafi biyar ne. In ka ɗauko Abdullahi kuma, za ka ga harafi bakwai ne. Bakwai ga biyar nawa? 12 ce ta haɗu sai ta zo da shiran 12. Muhammadu Rasulullah ya bayyana ranar 12 ga wata. Ranar 12 ga wata, Nana Amina ta kasance ita kaɗai a gida, ba kowa. Abdulmuttalibi an tafi shinge, ana mitin, ana wata walima. Me yasa Allah ya kori kowa? Saboda kar gobe ta ce a bayan a gaban mu aka haife shi. A'a, babu ya.
Eh, wuce nan wallahi.
Babu ya.
Wuce nan.
Ba shi da ungozoma, ba irin shi ba ne. To ai shi ba haske ne akar makalla, hasken kuma yana gurin Allah. Duk wanda yana shi annabi haka kai. Yanzu wannan fitilar in za ka hasko guda miliyan a jikina, za ta yi min nauyi? Za ta yi min nauyi? Me yasa?
Saboda ba a jikin ka.
To hasken, gundarin hasken annabi na zatin Allah. Duk wanda ya ɗauka na haska mai akai. Na Amina haska mata akai, ba zatiyar hasken annabi aka kuma mata ba wallahi.
Kai.
Me yasa za ku ce mun wai minti ɗan kaɗan? Allah ya saka muku da alkhairi. Hakan ya kamata kuma yi kaɗan ɗin ya kamata yi, saboda shi annabi da wanda ya yi da yawa da wanda ya kaɗan duk ma'anarsu ɗaya. Haka shehu ya faɗa ko? Walaysa ushairul ushri ma fi sahaifi. Ka gama faɗar da abin da aka faɗa cikin annabi bai kai ushirin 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 mukamin manzon Allah. Daga ƙarshe ya isa, abin ya kusan tufa akar makallahu nutsu ya kusa. Nana Amina ta kasance ita kadai, sai aka ɗauke mata firgici har ta so ta ji tsoro. To yanzu ina wannan halin, idan haihuwa ta zo ya zan yi? Sai Allah ya ce a'a, ke ba irin waccan bace, ke faran ki ya daɗe, ke kaɗai ce umma, wacce ba ke ba sai dai anti. Ki karɓa anti. Wace ta haifi ɗa?
Babu.
Gaya in akwai, gaya mu.
Babu.
In akwai, wata ɓarawo ta haifa, wata ɗan iska ta haifa, wata mutumin banza ta haifa, wata gurgu ta haifa, wata makawo ta haifa, wata mummuna ta haifa. Ita ko fa haske ta haifa, na Allah ta haifa, mai aljanna ta haifa, imamun mala'iku ta haifa.
Kai, wannan tarin.
Ita kadai ce umma. Ai in ana maganar umma to na Amina ce. Wani yana maganar wai mafifitan mata su huɗu ne, ya ce ai ban ji Amina ba. Ka ce to wa ya gaya ma ita in ana maganar mata ana kawo ta? Babar maza ce, babar mata. Allah ya kai mu ran lahira a ce ai taron family in ga suwaye akan kujera.
Kai. Lallai.
Suwaye a higher table? Taron family za a yi, suwaye a higher table? Umma na Amina da Sayyidi Abdullahi. Sai su ya zo ya mara musu baya.
Mana.
Su san ko kuma su durkusa su gaishe shi, sai ya ce to koma ka zauna baba. Shi kadai ne, shi kadai ne. A bana mauliduhu an aribi unsirihi ya tsiba mubtada'in minhu wa mubtada'in. Shi kadai ne dan da ya girmi babansa, ya girmi mahaifiyarsa. Duk wanda ba shi ba, uba ya fi ɗansa banda Annabi Muhammadu. Abin ya matso, sai ta ga mataye guda uku, sai ta ga mataye guda uku sun shigo, sun bangon gidan ya tsage sun shigo. Aka buɗe mata hijabi, ta ga wasu tutoci guda uku, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya kuma akan Ka'aba tana kaɗawa. Ta ce wa matan nan, ku kuwa suwaye? Ya aka kusan da ni? Min aina alimtun nabi? Ta ya aka kusan ina nan gurin? Suka ce to ni dai ni ce Asiyatu matar Fir'auna. Kun san Asiya matar Annabi ce aljanna ai. Ta zo zawarci.
Eh mana.
Ta zo zance, ta zo sannu da zuwa gurin angonta Muhammadu Rasulullahi. Maryamu fa matar Annabi ce aljanna, ita ma ta zo tarban mai gida. An ci kwalliya an zo gurin Aminatu. Umma, mun zo gaisuwa ne da ɗebe kewa. Waccan fa da ganta zan kaɗe ɗiya a gefen kunci, ai hurul ini ce, samfur ne na 'yan matan gidan aljanna. Kai Tofin yawun Annabi Muhammad. Kyan idan Annabi ya tofa yawo, fitar kyan yawun Annabi ya fito hurin irin da Ubangiji ya halitta kyau. Ta ce mun zo ne mu taya ki ɗebe kewa a wannan daren, za ki haifi ɗan da duniya take jiran bayyanarsa, za ki haifi gadarar duniya, gadarar kiyama, za ki haifi tsiran kowa, Muhammadu Rasulullahi. Aka kawo mata wani ruwa a wani ‘'yar tasa, ta sha, sai ta ji wani sanyi a zuciyarta.